Ɗan bariki na yi bai yi kyau ba, shukar da na yo a yau na girba. Cutar da ɗan adam rayuwa haƙƙi ba zai bari ba. Ban ɗauki marar kwabo mutum ba jifa sama na yi gashi kaina.
Ɗan bariki kayi bai yi kyau ba, shukar da kayo a yau ka girba. Cutar da ɗan adam rayuwa haƙƙi ba zai bari ba. Baka ɗauki marar kwabo mutum ba jifa sama kayi gashi kanka.
Dama dama ba ta tsaya ba dan ƙwarai ba zai yi dangane. Dama haka ɗin ya zama mafarki ne ba wai zahirin gani. Kullum nazari nake yaushe zan farka in daina razani. Kullum na tuno da muggan ɗabi'un.
Daga gidan haɗin waya nake, na je ya ci min mutunci saboda na gaya mai gaskiya.
Kai ku alaramma, me ya kai ka gidan haɗin waya? Yanzu fa mutanen unguwa suna ganin ka ka fito daga wannan gidan, kallon me za su yi ma?
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya.
A duniyan nan da kake gani babu wanda na tsana irin haɗin waya, saboda idan ka duba la'akari, haɗin waya ya bi ya lalata gabaki ɗaya 'yan matan nan na unguwa. Da kai ba ka da in gaya ma, har cikin lungu da daddare ba ka fitowa ne masallaci da
To ai hana mu bacci yake. Dalilin da ya sa ma na je ne mai togaciya kenan, ya ci min mutunci wai saboda na je na ce ya kunna mana garaya da daddare ya hana mu bacci.
Kuma yana da ɗaurin gindi fiye da yacce baka zato.
Haka ya gaya min, wai duk wata ɗamara da ke ƙasar nan ta san da zamansa. Shi ciyawar kan kabari bai fito ba sai da ya shirya.
To.
Haka fa ya gaya min.
Ai bara ka jin gaya ma, da daddare kana fitowa ƙofar gidansa za ka ga motoci da alhazai sai faka ake ana ɗiban mutane. Ɗan mata, sai ga yarinya ta tafi wani gurin, iyayenta sun zaci wani gurin za ta je na arziki, sai ga ta ɗauko, sai fa kafa mace da zindume man hijabi har ƙasa nake gaya ma, amma sai ta fito sai daga silif ta shige nan. To ƙarshe kuma sai ganta da ƙaramin wando da kuma ƙaramin riga. Wani alhajin ya zo ya faka, ya zo ya kwashe, ya yi gaba da ita.
Kuma da sanin masu unguwannin unguwan nan ake wannan abun?
To ina maganan masu unguwa? Ana gaya ma mutumin da yake da rijista. Idan kai la'akari fa yanzu fa rayuwar nan ba a kama fa wanda fa yake da wani. Idan kaga an je an tafka kame a guri, an kwaso wannan, an rakito wannan, to duk marasa galiyo ake kamawa.
To yanzu
Amma idan dai mutum ya san me yake yi, yana rage wa wasu ana wannan, sai ga nan da nan harkarsa yake yi.
To yanzu kai menene mafita? Me kake gani?
Yanzu bara ka jin gaya ma.
Na.
Kai la'akari da haɗin waya.
Na.
Abu ɗaya da zaka fuskanta a kansa yanzu, in ban da haɗin waya da fa ba ya kake ganin sa, gajari gajari ne ba haka. Amma yanzu ka ga, ka duba ga irin gidan fa da yake da shi fa.
Wallahi babban gida, gida na masu hali.
Tafkeken gida malam.
Gida na masu hali, babban gida.
Kuma abin da ni yake bata min rai da gidan haɗin waya, akwai wani babanmu fa nan fa da kake gani fa, kullum suna tare da shi, duk ake shirya wannan kitimurmura, a je a dinga ɗebo mata ana kawa. Ni haɗin waya ai da akwai abin da zan meko mutumin nan, ba zan haɗa shi da hukuma ba. In daba zan ɗebo a baya suna fitowa duk su sassara man shi.
To ai ko yanzu da za mu samu 'yan daba haka za a yi su yi mana maganinsa. Mu kawai don mutuncin yaran mu su tsira a unguwa, mu ma namu ya tsira.
To kai Alaran ma Allah na tuba, kana ma fitowa ma a unguwa ana ma kallon mutunci, me ya kai ka gidan haɗin waya?
Gaskiya haka ne.
A yanzu kai aka ganka a gidan haɗin waya za a ce to kuma malamai ma sun fara shiga gidan.
Gaskiya haka ne, mutuncin mutum sai ya zube.
To.
Gaskiya ne wannan.
Ni in ka ga na shiga gidan haɗin waya, zuwa zan yi kawai in taso shi mai ta rashin mutunci ya taɓo ni, ni ma ba raga me nake ba, ba na raga me. Duk wanda yake da ɗaurin gindi da shi da wata hukuma ko menene, ba abin da ya shafa zai sa a kama ni ne.
To yanzu shawara ɗaya tunda, to yanzu shawara ɗaya, me za a yi? Me kake ganin za a yi?
A wannan kuma ai mai sauƙi ne. In dai shawara ce, ni dama na daɗe da ƙulla, zo ka ji.
To ya za a yi? Shikenan, ta ƙare fakat, ta ƙare.
Ai ni na riga na gama ta ma haɗin Ba haɗin waya ba.
Haka za a yi, haka za a yi, ba Haka za a yi.
Ko haɗin transformer ne. Allah mun
Za mu yi maganinsa insha Allah, za mu yi maganinsa, yawwa.
Ai kai dai bari aran ma.
Ta yanzu tun safe nake ta shan shisha, ba da ko sisi ko abinci ban ci ba. Anya rayuwa za ta yiwu a haka kuwa? Kai yanzu banda Allah ya rufa min asiri, wannan jakar wannan da na tsinta, jakar simintin nan, wannan buhun siminti na Dangote, Wannan kuɗin da na tsinta a ciki, Allah ya taimake ni, wannan kuɗin suka zame min tallafi na wannan ginin da ya kina a cikin wannan unguwa. Dama ga ido an zubo wa mutum. Bari wa'annan baƙaƙen maƙota da nake da su. Abin da zan ce wa buhun ɗan wata sai dai Allah ya saka da alheri. To anya ni yanzu ai ne ai kuma daga kowa ya tuba dan wuya fa ba lada. Amma ai akwai hanyoyi kala-kala. Idan dama ta ƙi, ai sai a komawa hagu. Shine magana. Ba abin da za a fasa ma. Ko dan ma wayannan maƙotan nawa ma ai ban isa in yi sulu ba. Dole in san ta ɗaura a ƙaguwa zani. In ba haka ba sai su min dariya ma su dinga Allah ya ƙara. Ita wannan matsiya ce, amma na kira tura mata namba account ɗina, na kira ta a waya ta turo min, har yanzu na ji shiru. Ita kuma waccan ta zo magana da za mu tafi Abuja mu je mu san yadda za a yi, ana ta kira na a waya, kuma dama ga ta irin kalar da ake so, ita kuma ta min coci. Kai, Allah ya sawaƙi. Kai, billahi la ilaha illa huwa da saki wallahi ba za ta samu ba. Haka kawai na dalili na dan mafari.